DJ Sauti and the Big.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan na siyasar Najeriya a yau. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, daga gidan talabijin na Politics and Business TV PMB, wanda shine irin shi ɗaya tilo a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Shirin siyasar Najeriya a yau shiri ne da ke bibiyan al'amuran siyasa a Najeriya, a kawo masu ruwa da tsaki da masu fashin baki su bayyana mana abin da kaje zo a siyasar Najeriya. Yau ma kamar kullum mun ɗauki batutuwa guda biyu da za mu tattauna kansu. Ni ne naku Sani bin Saleh. Batutuwan da za mu tattauna a kansu sun batutuwa ne guda biyu. Na farko, kamar da masu magana ke cewa a turanci, a fagen siyasa ba a aboki har abada, ba a abokin gaba na har abada, sai dai kawai bin biyan buƙata ta da'iman ita ake bi. Wace buƙata aka sa a gaba ita ce ake bi, ba wani aboki ko ɗan adawa ba. To don haka ne bai zama abun mamaki ba da muka ji kwatsam shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saka tsintsiyarsa ta haɗin kai yana neman ya sulhunta tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Professor Umar Abdullahi Ganduje da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Dr. Musa Abdullahi Kwankwaso. To wannan magana ta jawo kace na ce tsakanin 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar NNPP. Waɗansu suna ganin har abada wannan sulhu ba zai yiwu ba. Wasu ma cewa suke yi ana so ne kawai a yi waje da Ganduje, wasu kuma suna cewa ana so ne a wa Kwankwaso wayo. Wasu sun ce a'a, ai ma ai an riga an yi sulhun, shi isa aka bar wa NNPP kujerar gwamnan Kano. Kuma ya ne? To muna da masu fashin bakin da za su tattauna wannan batu a zauren mu yau. Magana ta biyu kuma da muke so in lokaci ya bar mu taɓo shine kwanan nan ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa Professor Mahmud Yakubu ya bayyana fargaban cewa idan matsalolin tsaro ba su bari ba, za a samu shan wuya a wajen gudanar da zaɓuɓɓuka na cike gurbi da za a yi a sassan ƙasar nan daban-daban ranar 3 ga watan Fabrairu, kuma ya fantsama ne a sassa daban-daban a cikin ƙasar nan. Da haka ya buƙaci jami'an tsaro su tashi tsaye wajen tabbatar da ganin cewa sun ba da kariya ma ma'aikatan hukumar zaɓe domin su sauke nauyin da tsarin mulki ya ɗora musu. Wannan su ne batutuwan da za mu tattauna. Tare da ni a cikin wannan zaure na yau akwai Lawal Barau, wanda aka fi sani shi da ɗan Hajiya, wanda shi jigo ne a cikin jam'iyyar APC a nan yankin birnin tarayya Abuja. Lawal Barau, barka da kasancewa tare. Kuma muna tare da Ahmad Abdul Kwankwasiya, wanda daga taken sunansa ma da ganin hularsa kasan inda yake. Ahmad Abdul Kwankwasiya, barka da kasancewa tare da mu.
To jama'a.
To Ahmad Abdul, da kanka zan faru.
To.
Shin wannan sulhu tsakanin Ganduje da Kwankwaso zai yiwu kuwa?
Abu ne mai matuƙar sauƙi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun gode ma Allah da Wanda insha Allahu
Ya canza suna.
Wanda insha Allahu duk wanda ya san jagoranmu, mai gidanmu kuma shugabanmu, ai ya san baya wani rigima da Ganduje, saboda ai ba sa'an shi ba ne, yaron shi ne. Kaman abin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, same shi a zauna a tattauna. Wannan wani zama ne wanda shi shugaban ƙasa ya hango abin da su sauran al'umma ba su hango ba, tunda ba wai ya ce musu ne akan su je su zauna akan wai maganan sulhu ba. Maganan a dunkule take.
Na'am.
Amma mutane wanda ba su sani ba, to 'yan farfaganda su ne suke cewa a je a yi sulhu, amma ba maganan sulhu ba ne ai, saboda ai ba wai Yawwa, na gode ma Allah subhanahu wataala da ya saka mun wannan tambayan.
Maganan me?
Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne a siyasa. A bar maganan ko girma ko wasu abubuwa. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fi Abdullahi Umar Ganduje sanin wasu abubuwa a tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, Ganduje ya fi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sanin waye Ganduje a siyasa. To amma siyasa sai ɗan siyasa, ko da dukan 'yan siyasa ne, amma siyasar Kano ta bambanta da sauran siyasar Najeriya. To shi yasa ya ce a same shi a zauna, domin idan aka yi wannan zama akwai abin da ita gwamnatin tarayya za ta yi a cibin wanda mutane ba su san shi ba.
Yanzu ka gani, shi shugaban ƙasa ya zauna da Kwankwaso, ya zauna da Ganduje.
Gaskiya ne.
Kowanne ya zauna da su.
Yes.
Sannan yanzu abin da ake fata shine ya ba su umarni su je su tattauna da magoya bayansu. Sannan a wata rana da za a sa nan gaba, kowanne ya zo da mutane biyu, sai a zo a zauna a ƙarƙashin shugaban ƙasa a warware dukkan abin da yake hana ruwa gudu. To kai kana cewa ba sulhu ba, ina cewa duk wayannan su ne matakan sulhu.
Eh, a yanda mutane suke kallo. Kamar inda nake gaya maka, tsakanin shugaban ƙasa da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, a siyasance ne mutane suke kallon su a haka, amma tunda majority ba su san me yake tafiya ba, to za mu basu a tafi a yi sulhu, tunda ai dama Allah ya ce a sulhu khair.
To bari in dawo wajen shi mutumin APC mu ji yaya kuke ganin wannan al'amari.
A to jama'a, assalamu alaikum. Wa mai wannan gidan talabijin. To ni abin da zan faɗa, kamar yadda abokin gwagwarmaya ɗina ko abokina ya faɗa, ni ina ganin kamar ma bai bada ansan da aka tambaye shi ba. Sulhu zai yiwu, ya ce mai sauƙi ne, kuma daga baya ya ce ba sulhu ba ne. Kaga ya yi magana guda biyu wadda har yanzu ba mu ji fashin bakin da ya akanta ba. To ni abin da zan ce, kamar ni ma ni zan iya maimaitawa kamar irin maganan shi, ko kuma ni nawa za ta iya bambanta da tashi. Kamar yadda ya faɗa, sulhun nan abu ne mai sauƙi idan su da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje suna son sasanci, suna so su yi sasanci ko kuma suna so a tafi ɗayan, to za su iya sasantawa in sun cire son zuciya. Idan ba su cire son zuciya ba, Za su ta ƙara dilmiya magoya bayansu, domin wannan abin yana cutar da mutanen al'umman jihar Kano, faɗansu yana cutar da mutan Kano, sannan yana cutar da mutane ma a Najeriya baki ɗaya. Domin ko ka ƙi Allah, za ka san cewa Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne kuma shugaba ne. Sannan haka Abdullahi Umar Ganduje jigo ne kuma shugaba ne a siyasar Najeriya. Ni abin da nake so ko kuma nake kira gare su, su dibi girman Allah, su dibi jihar Kano, su kalli halin da suka saka mutane ciki. Sun sa ɗan uwa ya tsani ɗan uwan shi, makwabci baya son makwabcin shi, aboki baya son abokin shi, duka su suka haɗa wannan. To idan da za su koma tunanin ba wannan abin yanzu, to yanzu ne za mu gane. Idan kuma suna yi dan kansu ne, to za mu gane cewa wannan abin suna yi dan kansu. Domin shugaban ƙasa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi abin da ya dace a matsayin shi na shugaba. Wane ku je ku sasanta kanku. Idan suka kasa, zai shiga tsakiya ya ce zai sasanta su. Shi sa har ya ce to su je su zauna. Idan suka je zanen man bai yiwu ba, ba su iya sasantawa ba, shi zai zo ya zauna tare da su. Nan ne zai ƙara gane cewa ma waye ke son sasancin, waye baya son sasanci. Amma idan muka koma baya, za mu ga cewa lokacin da aka ba Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya, ya yi kira ga magoya baya, sannan ya yi kira ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da cewa ƙofa a buɗe take, kuma suna welcoming duk wani wanda zai zo jam'iyyar APC. To yin ga cewa ni na kalli wannan sai ga kaman shi Abdullahi Umar Ganduje tuntuni ya saki kari, dama yana son sasancin. To kuma shugaban ƙasa yanzu ya yi abin da ya dace a matsayin shi na shugaba, wanda faɗan da a ce shugabannin baya sun yi ƙoƙarin haka, ina ganin da faɗan ma bai kai haka ba, tunda aka fara, ya fara faɗan ba wai ya fara rana ɗaya ba ne. So ya fara ni a hankali a hankali har ya sa aka yi ma juna ciwo. Domin yanzu faɗan an riga an ma juna ciwo, kowa ya ji rauni, kuma kowa baya jin daɗin faɗan, kawai ana yi ne. To amma saboda izza ta kowa, yana ganin shi ya isa kuma ni ne, wane wane ya isa, to shi ne ya sa har yanzu faɗan nan yake akan faɗa ake faɗan, kuma ba a san ranar gama shi ba.
To amma wasu masu lura da al'amura na cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ma ba dan Allah yake so a yi sulhun ba, saboda buƙatarsa ne ta 2027.
Eh to wannan aka kalla cewa ai lokacin da ya ci zaɓe 2023 din, ai na ganin kaman baya Rabiu Musa Kwankwason baya cikin jam'iyyar kuma ya ci. To amma dai shi ko ma me za ka yi, duk abin da za ka yi dai ka yi dan Allah. Kada ka yi abu cewa dan a'a achievement ɗina ko wani waye, sai ka zo ila achievement ɗin ba zai yiwu ba, ba za ka samu abin da kake son ba. Amma shi dai yanzu barko abin da za mu fara kalla shine a siyasance yana son ya sasanta su, kuma sasancin nan ai alheri ne. Kuma yanzu idan ya sasanta su, yanzu abu biyu ne zai faru a sasancin. Ba mamaki idan aka sasanta ai nasara guda biyu. Nasara ta farko, ana iya nasarar sasancin ya zama an sasanta tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Umar Ganduje. To bayan an sasancin kuma sannan sai ai maganan cewa to zai dawo APC ko ba zai dawo ba. Kaga idan ya dawo APC, kaga an yi nasara guda biyu. Na farko an sasanta faɗan, sannan na biyu ya dawo APC. A'a, ko kuma za a iya sasanta faɗan, amma shi Rabiu Musa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce shi ba zai dawo APC ba. Shi wannan kuma yanzu yana da zaɓi. Yanzu ba cewa shugaban ƙasa ya je ka sasanta da shi ka dawo da shi APC ba, ya dai ce a je ku je ku sasanta kanku, ai faɗan cikin gida ne, kuma abin da zai yi kenan. Saboda haka yanzu ba za a gane ba. Shi sa duk tattaunawa da suka yi da Bola Ahmed Tinubu, da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babu wanda ya san har yanzu me suka tattauna akai. Tattaunawa da suka yi tsakaninsu da Ganduje, babu wanda ya san me suka tattauna, sai dai aka ji kawai ya umarci Ganduje a matsayin shi na shugaban jam'iyya, wanda kuma wannan abin ko da ba tsakanin Ganduje da Kwankwaso ba ne faɗan, ko da a ce wani ne suke faɗan a wata jiha, inda yan jam'iyya ne, za a ce shi mai girma shugaban jam'iyya ya je ya sasanci a wannan.
Saboda haka shugaban ƙasa na da daman tura shi ya je ya sasanci, balle kuma faɗan da shi ne ake yi. So wannan ina ganin ba wani abu ba ne. So in Allah ya yarda kuma in dai har za su kalli mutanen jihar Kano kuma suna son ci gaban Kano kuma suna son martabar Kano ta dawo a siyasance, to sai su je su zauna su gane inda matsalar take. Na farko dole sai an zanna an gano ma ina me ya fara haifar da faɗa, yaya za a yi magani shi.
To bari in da wajen Abdul Kwankwasiya. Ya kake ganin shin wannan sulhu biyan buƙatar Bola Ahmed Tinubu ta 2027 ne ko menene a ciki ko kuke gani?
To, ita siyasa sai kana cikinta za ka san me ake kira siyasa.
Na'am.
In baka cikinta ba za ka san me yake tafiya ba. Bakin gwargwado mu da muke ɗan gwagwarmaya a cikinta, kuma wa'innan mutane da ake maganan su yi sulhu iyaye ne a gare mu kuma shugabanni ne a gare mu. To in Allah ya so ya yarda, a cikin wannan maganar da ake yi na a yi sulhu a yi sulhun, mu mun tsinci wasu abubuwa da yawa wanda in ba kana siyasa ba ba za ka gane ba.
Na'am. To me kuka tsinta?
Abin da muka tsinta a nan shine wani za mu iya faɗan shi a nan, wani kuma ba za mu iya faɗan shi a nan ba.
Na'am.
Amma da kaɗan ƙalilan a cikin wanda za mu iya faɗan shi a nan shine duk wani hawa da sauka da wani tudu da gangara, tun da karen da aka yi judgment ɗin nan na Abba Kabir Yusuf, to siyasa kanta na Najeriya ta canza. Idan kana cikinta za ka iya tsintan wasu abubuwa, idan baka cikinta za ka iya tsayawa wajen 'yan hauragiya. To kamar inda abokina Amini na ya faɗa, wannan kalma da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya faɗa a je a yi sulhu, siyasa ne aka shirya ta na next election mai zuwa in Allah ya kai mu. Ita wannan kalma da ya faɗa na aje a yi sulhu da jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, to mace ne da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba, amma duk abin da za ta haifa mu muna fatan Allah ya sa ta haifo mana alkhairi.
Na'am. Amin zan ce a nan.
Kuma ya yi ƙoƙari ya tunani, saboda duk abin da za ka yi tunani mutane da yawa su yi tunanin cewar wannan abin zai iya zama alkhairi, to sai mu ɗunguma gaba ɗaya mu bi abin da addu'a Allah ya sa wannan abin da ya shiryo ko ba alkhairi a ciki Allah ya sa ya zama alkhairi.
Na'am. To kai a matsayinka na ɗan Kwankwasiya, me a in ka zauna ka natsu kake ganin zai iya hana ruwa gudu a wajen wannan sulhu?
Eh. Abin da zai iya hana ruwa gudu a wannan sulhu shi ya haɗa wannan badakalar da ta tashi tsakaninsu.
Na'am, kamar yaya?
Kamar inda abokina Amini na ya faɗa, wasu ne mabiya su suka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ingiza mai kan turuwa. Don ingiza mai kan turuwa za mu ce aka mushi, ba don komai ba. In ka duba Abdullahi Umar Ganduje ai ɗan siyasa ne, ya wuce duk iya tunaninka. Kuma wa'inda suka zo suka sa har ya je ya ɗauki wannan kari, wa'inda suke ganin cewar akwai wata badakala mai ƙarfi a tsakanin shi da jagoranmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wasu daga ciki ya haife su, kuma duk mun san su yawanci. Abin da bai taka kara ya karya ba, ka san Kano ta wuce duk iya tunaninka a siyasa. Yaro ƙarami, yaron da ka haife shi ko kai jika da shi, yanzu nan zai iya zuwa ya canza ma kwakwalwarka tunani ga baki ɗaya a siyasar jihar Kano.
Na'am.
To iri-irinsu ne suka zo suka yi tasiri a tushen Injiniya Sanata Abdullahi Umar Ganduje. Su suka yi tasiri a tare da shi. Amma duk mutumin da aka ce yau tun kuna hawa Vespa kuka taso jini ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, yanzu idan ka cire tsakaninsu A gobe bai gagara ka ga ɗan wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya gaishe da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba har gida, ko ka ga ɗan wajen Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi zai je ya gaishe da ɗan wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje har gida. Ai a cikin iyalansu suna da kyakkyawan fahimta wanda ba sa siyasa, amma a cikinsu in akwai wani wanda yake da ɗa kamar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai yana da ɗa a siyasa wanda har takara ya yi, ya taho firamare. Akwai kuma wansa wanda shi ba ɗan siyasa ba ne. To yanzu kamar wanda yake siyasa za ka ga cewar shi ba zai zo ya wannan abin ba.
Na'am.
To amma
Yanzu zan dawo wajen shi Lawal Barau. A naka ganin me zai iya jawo cikas a wajen wannan sulhu?
To, abinda zai iya jawo cikas a wannan al'amarin shine kamar shugaban rikicin, saboda kowa yana ganin shi ya isa, shi ne zai jagoranci jihar Kano a duk inda za a je a Najeriya a ɓangaren shugabanci. To wannan shine matsalar, kuma shine zai ƙara kawo cikas ɗin. Domin yanzu in Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo a jam'iyyar APC, waye shugaba? Sannan zai wa Gandujan biyayya a matsayin shi na shugaba? Shine tambayar. Idan har zai yi, to za a zauna lafiya kenan. Amma idan ya zai ja tawaga ya ce shi ma shugaba ne, to inda za a samu matsala kenan. Shi sa ni ina kallon sasancin abu ne mai kyau da za a yi, amma abin da nake kallo komowa jam'iyyar APC shine inda matsalar take. Dan ni a gurin ma ina kallon abin kamar wani aure ne da ake cewa auren mutu'a. Kasan shi auren mutu'a shine ake cewa kawai mace in ta ga mace, ai namiji in ya ga mace yana so, kawai ya tambaye ta nawa ne zai biya sadakinta, ita da shi, shi da ita, ya biya ta zo, to shekara ɗaya zan ko wata 3 zan yi ko wata 4, ranar da wa'adi ya ƙare ya ƙare. Domin yanzu abin kes ɗin guda biyu ne.
Na'am.
A shi yanzu Abba Kabir Yusuf yana son a dawo APC, amma shi injiniyan baya tare da koma kalman ka koma APC. To in ka kalli abin cikinsu, waye zai bari, waye zai bi? Shi Abba zai tafi single handedly ya ce ya tafi ya koma APC ne ba tare da Kwankwaso ba? Ko a'a, Kwankwason yanzu zai haƙura shi ma ya bi Abban su tafi APC ne? Inda matsalolin take kenan. Idan har Abba zai koma APC, to yanzu magoya bayan sun rabu biyu kenan, da na Abba daban suna APC, na Kwankwaso kenan suna NPP. So ina ganin duk da wannan magana ne da ne, amma aboki na kamata ya fasar ya bamu ansan su, saboda abin ni cakwaki da har yanzu kaina, shi yasa ka ji na kira abin auren mutu'a.
To Kwankwasiya, ya kake ganin wannan lamarin?
To ai wannan wata magana ce mai sauƙi mutane suke ta jujjuya ta.
Na'am.
Ai maganan Abdullahi Umar Ganduje, to ya dai riƙe fati a ƙasa, amma maganan jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo APC, wannan magana a matsayin amini na ɗan siyasa, amma aje wannan maganan a gefe bata.
To.
Saboda ai yaƙi sai mayaƙi.
Na'am. Yanzu dai kun riga kun fayyace mana cewa Maganar sulhun mace mai ciki ce, ba a san abin da za ta haifa ba.
yaƙi sai mayaƙi. Maganan da za ta haifa, maganan kuma akan jagoran mai dawo tafiyar APC, to ina kira ga Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara maintaining ɗin kujerarsa kawai.
Na'am.
Ya fi mara mutunci akan har a zo a yi maganan cewar wai jagoranmu ya dawo cikin jam'iyyar APC inda Abdullahi Umar Ganduje yake shugabanci. Wannan wata magana ne wanda sanin gaiba aka ce sai Allah. To amma ko a gaban jagoranmu ne wannan maganan Ko tasar da ita ma ba wanda ya sai.
To jama'a masu kallon mu, dole ne za mu ɗan ajiye wannan batu mu ɗan je hutu na rabin lokaci. In mun dawo kwa ga yadda za mu ci gaba.
DJ Sauti and the Big. Sauti and the Big.
Madalla, barkamu da dawowa. To, a gashi dai ina ga har yanzu cikinku da maganganu akan sulhun nan. To amma dole ne tunda batutuwa biyu muke so mu tattauna, za mu ajiye wannan batu mu je batu na gaba. Na san dai tunda magana bata ƙare ba, watakila za ku sake dawowa a ci gaba daga in wani sabon bayani ya fito. Ina fata ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba in muka ce ku sake dawowa a tattauna wannan batu. To, kamar yadda muka faɗa a wajen gabatar da wannan shiri, ranar 3 ga watan Fabrairu za a yi zaɓuɓɓuka na cike gurbi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Akwai cike gurbin zaɓen majalisar dattijai, akwai na wakilai, akwai kuma waɗansu waɗanda 'yan majalisa da suka rasu da wasu inda kotu ta ce a sake zaɓe, kamar a Plateau akwai zaɓen majalisar dattijai da za a sake yi da sauran wurare daban-daban, inda kusan ba dai duk ƙasa ba ne, amma kuma ko ina cikin ba jihar da babu irin wannan zaɓen cike gurbi kafin a zo a yi zaɓen gwamna na Ondo da sauran wanda za su biyo baya. To shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, Professor Mahmud Yakubu, ya bayyana damuwa akan wasu abubuwa musamman guda biyu. Na ɗaya, bayyana damuwa akan rashin tsaro wanda ya ce zai iya jawo cikas. Sannan ya buƙaci Inspector General na 'yan sandan Najeriya ya ɗau mataki. Na biyu kuma ya ce katsalandan na 'yan siyasa da wani lokaci cikin kalamansu ko cikin shige da ficensu su suke haddasa fitina, za ta iya kawo rashin zaman lafiya. To ku ya kuke gani da wannan batu? A Alhaji, bari zo bari faro daga gare ka.
To, assalamu alaikum. Ni ina ganin kaman shi ciyaman kullum ka zo za ka yi na biyu, kakan samu experience da ka sama daga na farko. Sai ka zo na biyu sai ka gyara wannan experience. In za ka yi na biyu, ka sami experience a na biyu, na uku sai ka ƙara gyara kurakuranka. Ina ganin yana ɗaya daga cikin ciyamomi da suka daɗe akan wannan kujera. So ya kamata a ce yana da experience kusan fiye da kusan kowa. A maganan ya ce wai babu tsaro, ni ban gamsu da wannan ba. Dalili na shine, a yanzu isan misali da a ce zaɓen shugaban ƙasa ne za a yi a wannan gaban, zai ƙara faɗa wa mutane cewa ba zai iya gabatar da zaɓen ba ne, ko ya zai yi?
Ai bai ce ba zai iya gabatar da zaɓe ba.
Tuna tsaron nan da ake magana, ai a ba tsaron nan tun zaɓen shugaban ƙasar ma da aka yi na 2013 ma, ai a ba tsaro aka yi shi. Ya aka yi shi.
Abin da nake so kawai ya yi shine ya kira jami'an tsaro wanda suke da wannan, ya tabbatar da duk inda za a yi wannan zaɓen an tabbatar da tsaro ingantacce a gurin.
Na'am.
Kwana ɗaya ma kafin a ce za a je ranar zaɓen, misali kamar ana gobe zaɓe ko ana jibi zaɓe, a tura jami'an tsaro su je gurin.
Na'am.
Tunda ai gurare ne duka, bai wuce wani state ɗin ka ga mutum guri ɗaya ba ne, constituency ɗaya ne za a canza zaɓen. Ko bai wuce haka ba ai. To kaga ina ganin ya fi sauƙi fiye da a ce da duka state ɗin ne. To kaga gurin za a iya aiwatar da tsaron da ake niyan aiwatar da tsaro a guri ba. Amma in dai ta niyya, saboda ba abin ba za a ce ya sha mata kai wanda har za ta rasa yadda za ta yi ba. Tunda duka state ɗin ba rana ɗaya, in ma rana ɗaya za a yi, za ka ga kowane state bai wuce 'yan majalisa ɗaya ko biyu ba.
Haka ne.
To in dai har guda ɗaya zuwa biyu ne, to babu wani hujja da za ta ce wai har ma a zo a ce ba tsaro. Saboda haka ni abin da nake so, akwai muna da jami'an 'yan sanda, muna da sojoji, muna da na ƙasa, muna da na sama. A kira attention ɗin wa'annan mutanen lallai lallai, musamman IG na ƙasa, ya tabbatar da tsaro a duk inda za a aiwatar da wannan zaɓe. A je a ba mutane tsaro. Sannan maganan tada hankali ko kalamai na tada hankali, shi siyasa kusan haka ta gada. Wannan abu ne da tun kafin ya zo haka ake yi. Haƙuri za a yi a ta tafiya a haka, tunda dai ba za ka hana ba. Sai dai abin da ake so a rinka jawo mutane kunne su rinka iya kalamansu, su san me za su faɗa. Sannan in mutum ya faɗa abin da ya saba ma kundin tsari na ƙasa, mulki na ƙasa, ko kuma a security agency, security su kira shi, su tambaye shi tun kafin ranar da za a yi abu, me yasa yake haka, ya kawo musu hujja. In bai da hujja su tsare shi. In aka tsare ɗaya, aka tsare biyu, aka tsare huɗu, wani ba zai yi ba. Matsalar shine security Najeriya sun ɗauka kawai cewa idan kana da gwamnati ko kuma kana kusa da gwamnati, duk abin da kai kawai ka sha, ba za a hukunta ka ba. Ko kuma in aka zo za a hukunta ka, wannan wanda yake da kusa da kai ɗin shi zai zo ya kare ka. To su rinka yin ai shi kamar IG misali zai iya, ko gwamna ya ga dama, in dai har ya taka doka zai iya hukunta shi, saboda shi na ƙasa ne, ba gwamna yake ma ba.
To, Abdul Kwankwaso, yaya kake ganin wannan maganganu da shi shugaban hukumar zaɓe ya yi?
To, jama'a assalamu alaikum. Shi abin da shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ka san shi lamari abin da ya shafi tsaro, idan aka kira shi wani abu ne fa a dunkule, kuma ba ƙaramin abu ne. Sabida za a iya zuwa a ce za a canza zaɓe kamar ko da a constituency ɗaya ne a state. So akwai abubuwa da yake faruwa a siyasa wanda wani lokaci general election ya fi sauƙi akan irin wannan zaɓuɓɓukan da za a yi na cike gurbi. Ba don komai yasa na faɗi haka ba, bakin gwargwado mun san wasu abubuwa da suke faruwa a yanayin irin siyasa na ƙasar nan. General election idan ya zo kowa na ta kan shi. Amma yanzu akwai wanda shi yana tudun mun tsira, ya riga ya tsira. Wannan zaɓe da za a canza, idan mutane yana zuwa kai fiye da general election.
Na'am.
Sabida shi general election duniya ce kanta take sa ido. Amma wannan ya rage mu da muke cikin gida a Najeriya da kuma wasu wanda abin ya shafa. To a ƙarƙashin irin wa'annan abubuwan da ku da ya shafa, shi kuma wani yana nan a ƙasa underground zai zo ya shirya muku abin da ba ku taɓa tunani ba, da ta inda kuka sani da ta inda ba a sani ba, da kaɗan ƙanƙanin abu sai affecting ɗin abu ya zo ya buwayi kowa. Saboda dama ita fitina Ɗan ƙanƙanin abu ne.
Kana nufin wajen magana da shi shugaba ya yi na kalaman da 'yan siyasa suke furtawa?
Sosai kuwa, ai yana da gaskiya. Saboda wani zai buge da guzuma sai ya zo ya harbi karsana. Ɗan ƙanƙanin abu da kake tunani yanzu a wannan ana maganan wani zaɓen cike gurbi, to ya fi ƙarfin kawai a kalmar Hausa ne ake kiran shi zaɓen cike gurbi. A wannan abin zai iya zuwa ya affecting ɗin wata kujerar da baka taɓa tunani ba, kuma ta tafi kenan har abada. Kuma ta fagen tsaron nan, idan ba a tashi tsaye an sa ido a kai ba, to da kaɗan ƙaramin issue ɗin cike gurbi sai ya zama babban gurbin ma ya wargaje. To haka siyasa take. Kuma tsaro da yake ta magana a kan shi, ni ban ga laifin shi ba, tsakani har Allah.
Na'am.
Kwata-kwata ban ga laifin shi ba.
Me yasa?
Abin da yasa na ce ban ga laifin shi ba, ai a yanzu duk wanda ya san inda Najeriya take tafiya, zuwan shi kanshi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ai an samu sauƙi, sai dai ba za a mishi adalci ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa da aka samu sauƙi. Yanzu idan ka duba, Allah ya sa dai ban saki layi ba, amma tun da dai duka abu ne ya shafi fagen tsaro, ni mutumin Kaduna ne. A da duk ran da aka ce maka yau Thursday, hankalina zai fara tashi saboda ranar Saturday ko kuma ranar Friday zan tunkari hanyar nan, ko a mutu ne ko a rai. Amma yaushe rabon da yanzu ka ji motsi tsit? Wasu gurare da yawa kana zaune ma a gidan naka za a iya zuwa ka ji ba labari an zo har gida an ɗauke ka. To amma ta fagen tsaro ɗin nan da yake ta magana a haka, ana alerting ɗin gwamnan ta ƙara sa ido, ko da ba a zaɓen cike gurbi ba. Mu mun ji daɗi da wannan magana tsakani da Allah. Amma lalle maganan zaɓen cike gurbin nan, maganan tsaron nan da yi, maganan nan gaskiya ne, saboda wannan ɗan ƙaramin abin da ka raina, to fa shi zai zo ya jawo abin da baka taɓa tunani ba.
To yanzu wane shawarwari za mu ba wa su waɗanda wannan, musamman 'yan siyasa, don samun a yi zaɓen lafiya yana hannunsu? In sun yarda a yi lafiya, za a yi lafiya. In ba su yarda a yi lafiya ba, ba za a yi lafiya ba. Ba maganan 'yan sanda ba ne.
Yawwa.
Alhaji Lawal.
To, ni shawarar da zan ba da a nan, farko dai abu doka.
Na.
Domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kamar yadda na faɗa, IG yana da dama, shugaban 'yan sanda yana da dama don mutum ya zo da dai kalaman nan duk an san a inda za a yi su. Kamar gidan TV nan ne da na zo a ce na yi maganganu. Na farko sun san za su gane gidan TV nan. Sannan na biyu za su gane ina nake. Dole za a nemo ni, me dalili na da ka zo kai guri kaza ka yi maganganu iri kaza wanda ana ganin za su iya tada hankali. Kaga za ka yi bayani. Idan security agency sun gamsu da bayanin da kai, to shi kenan. Kuma ba su gamsu, gaskiya ba mu gamsu da maganar da muka yi ba, a sashi na kaza hukunci kaza ne ya kama da kai, saboda haka za a hukunta ka. Su tsaya akan cewa kowaye za a yi mai wannan hukuncin, kuma a yi hukuncin a gani. Matsalar Najeriya shine, kamar yadda na faɗa, ba za a yi hukuncin ba. Saboda haka shi yasa gobe ma wani in ya fita zai je yi. To saboda haka ni nake ba ina ba jami'an tsaro shawara kan cewa na farko dai su duba su ga cewa su an ce musu jami'an tsaro ne saboda su kula da rayuwar mutane da kayayyakinsu. Sannan su duka cewa wannan zaɓen da za su tabbatar da cewa in aka yi shi lafiya, su ne suka yi shi lafiya. Idan aka yi shi akasin haka, su ne suka tabbatar da a yi shi akasin haka. Domin in dai suka tanaji a jami'an tsaro a isassu a gurin, to zaka ga cewa an yi zaɓe. Saboda ɗan Najeriya yana da tsoro, zaka ji shi yana da kuri, amma da za a zo a zuba jami'an tsaron, zaka ga ya yi sanyi kuma ba zai iya yin duk abin da ya faɗa ba. Dan da za mu koma baya lokacin corona da zaka ce ɗan Najeriya da ka ce mai za a iya kulle Najeriya sati ɗaya ba wanda ya ga waje, zai ce wallahi ba wanda ya isa. Amma da aka zo ranar da ta zo aka ce gobe ba a son a ga kowa, Ina ganin da ka fita garin nan sai ka yi mamakin cewa ko tsuntsu bai yawo a garin nan. So saboda haka kaga cewa lallai a ɗan Najeriya na da tsoron kenan. Saboda haka duk farfagandar da zai yi, shi a matsoraci yake, a tsorata shi. Idan ta kama a hukunta shi, a hukunta shi. Babu wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasa. So saboda haka ni shawara na kawai mutane su bi doka.
Na'am. To Alhaji Abdul, wace shawara kake da ita ga 'yan siyasa? Dan ni na san in dai 'yan siyasa suna so a yi komai lafiya za a yi.
Maganan ka haka take. Duk wata badakala da zaka ga tana tashi, idan suka so a zauna lafiya, da yardar Allah za a zauna lafiya. Idan kuma suka so su hargitsa abu, baka ji ba baka gani ba, haka kawai abin za ta hargitse. To muna kira ga 'yan siyasa, iyayenmu da yayyinmu da abokanmu, don duka su ne a ciki, da su duba girman Allah. Wannan kalma na Mahmud Yakubu, a duba ta, a bi doka kamar inda doka ta tanada. Su kuma jami'an tsaro, kamar inda aminina abokina yake magana a yanzu, gaskiya 'yan Najeriya suna da bin doka idan an so su bi doka. Idan kuma ba so su bi doka ba, za su fito su yi abin da baka taɓa tunani ba. Sai dai da zaran kuma an yi kansu, shikenan sun fi ruwa sanyi.
To kar ka manta fa, ku da kuke ta cewa a kawo jami'an tsaro, su kuma masu fafutukar dimokuraɗiyya kullum sai su ce jami'an tsaro suna sa talakawa su ji tsoro a wajen zaɓe, su kasa aiwatar da jefa ƙuri'ansu salin alim.
Ai ba wai muna magana ne akan.
Na'am.
Ai idan ka duba maganan, ana maganan ƙasa ne. Zaɓen da za a yi na cika gurbi. Ake maganan cewar babu tsaro a wasu gurare, kamar inda shi yake roƙo kenan. Na ganin ga gwamnatin tarayya a kan ta tsaya tsayin daka, tunda alhakin wuƙa da nama yana hannunta ne, akan ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da an yi abin nan lafiya, an gama lafiya. So zaɓen ne da ake magana za a yi shi. Idan har da taimakon Allah da taimakon gwamnati suka tsaya tsayin daka, wannan abu da abin da yake ake tunani ma ba za fa a yi shi ba.
Na'am.
Saboda gwamnati ba ƙarya ba ne fa, ba za a yi shi ba. Duk wani badakala da kaga yana tashi, a yi haƙuri ko da mun saki layi, in dai gwamnati ta tsaya tsayin daka, wallahi ƙarya ne, ba wani wanda ya fi ƙarfin doka duk ƙasar nan, ko shi waye.
Na'am.
Za a hukunta shi.
Haka yake. To Alhaji Lawal, ya kake ganin maganan a tattaro jami'an tsaro da kuma su masu fafutukan dimokuraɗiyya kullum suke kin wannan abu?
To ni su masu fafutukan wai tsayawar demokaradiyya su suna magana ne a kansu. Domin idan ka kalla shi fa jami'in tsaro, idan har kana da gaskiya a guri, ai ba za ka ji tsoro ba. Sannan wannan gurin su suna gurin ma saboda kai ne, domin su kare rayuwarka, su tabbatar da cewa ka yi zaɓen lafiya, ka tafi lafiya.
Na'am.
To me abin tsoro? Duk wanda ka ji an ce yana jin tsoro ya je ya zaɓe, dama ba gaskiya zai je ya yi a gurin ba.
Na'am. To
Saboda haka idan har gaskiya zai yi, to ai ba abin tsoro, tunda su ɗin suna saboda kai ne. Idan da za a ce a aje akwatin ka a kawo jami'in tsaro guda ɗaya a gurin nan, za ka je kai zaɓen? Ai ba za ka je ba ma. Kai ga akwatin kana kallo, ba za ka je ba, saboda ka san wanda wani na nan kila yana nan yana jiran ka je ka zaɓi jam'iyyar da ba tashi ba. Amma su aka ce su tsaya su tabbatar da an yi zaɓen lafiya. Ka iya tunawa kai mai zaɓen fa kafin jami'in tsaro yanci a wannan gurin.
Na'am.
A wannan gurin kai ke da yancin. Yancin ka ne ake so a kare shi, sa aka kawo su ma.
Na'am.
Saboda haka shi jami'an tsaro ba zai da bai da dama ya ce kada ka zaɓi wani, ka zaɓi wani.
Na'am.
Bai.
Da wannan daman su. Saboda haka idan har a su masu fafutukan suna son gaskiya ne kuma suna son adalci ne, su ya kamata su ma fito suna maganan ya kamata a tanaza wa mutane jami'an tsaro a gurin. Ba wai sai shi shugaban INEC din ya fito yana magana ba.
Na'am.
Su ya kamata, saboda a kare mutanensu da suke cewa tunda suna fafutukar kare demokaradiyya ne, kuma demokaradiyya za a tabbata a guri. To me za su zo suna cewa wai ai jami'an tsaro suna ba su tsoro? To kila su dama akwai abin da suke son su aiwatar ne, shi yasa zaka ji tsoro. Don ni yanzu zan tai gurin zaɓe, in na gaza jami'an tsaro guda miliyan 1 a gurin dan akwati ɗaya, zan tafi. Da an ce ina zaka je, zan ce ga katin zaɓe na, ina so in je in zaɓi ra'ayina ne. Ina ganin ba za su ce ma kada ka je ba, za su ƙara buɗa ma hanya ne, saboda sun san saboda kai suke gurin. Saboda haka kare mutuncin ka ne, kare darajar ka ne, kare yancin ka ne, shi yasa aka kawo su domin su yi wannan abin su. Saboda haka ban ga wani dalili da wani zai fito ya ce wai a'a kada a kawo jami'an tsaro a guri ba, domin ni ban ga laifin jami'an tsaro ko ba a guri ba, a unguwa ma yana da mai ai. Kamar misali a faɗa ne, sai wani ni da kai sai mu yi faɗa, su jami'an tsaro aka ce su zo su yi sasanci. Idan na ji muka je police station, sasanta muka kawai za su. In na haƙura shikenan, in ban haƙura ba kuma a ce to shi da ya ma laifi ka je guri kaza inda doka ta tana za a je a aje ka. Saboda haka su jami'an tsaro 'yan sasanci ne, 'yan san a zanna lahiya ne, suna ƙoƙarin yaya za a zanna lahiya, domin aka zanna lahiya su ma za su zanna lahiya. Idan ba a zanna lahiya ba su ma ba su da kwanciyar hankali. Saboda haka ya kamata mu rinka jinjina ma jami'an tsaro ne in ana zaɓe ko kuma a ƙasa idan suna ƙoƙarin aiwatar da zaman lafiya a wani guri, ba wai mu zo muna ƙalubalantar su ba.
Na'am.
Ya kamata mu rinka jinjina musu ne. Saboda haka jami'an tsaro, ina fatan cewa ya kamata su wa'annan mutane su rinka tabbatar da cewa ana in dai har suna yi don su kare haƙƙin wa'annan mutanen da suke zo su zaɓi ɗan wanda suke so ne, to ya kamata su rinka cewa lalle a tabbatar da akwai jami'an tsaro da za, domin yanzu misali da za a ce za a yi zaɓen, sai a ce jami'an tsaro guda biyu ne aka aje, sai aka zo aka yi faɗa ko aka fasa ko aka yi wani abu, laifin wa za a ce? Za a ce ai ba a kai jami'an tsaro wadatattu a gurin ba.
Na'am.
To kaga tunda har za a zo a kalubalance su ba a kai su da yawa ba, to kada a kalubalance su dan an kai su da yawa kuma.
Na'am.
Me ƙalubale dan an kai su da yawa?
To, yanzu lokacin namu ya kusan tikewa gaba ɗaya.
So babu.
Me kalamanku na ƙarshe kan wannan batutuwa da muka tattauna guda biyu a wannan zaure namu yau cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, Kwankwasiya?
To, wata'ala da ya kawo mu wannan gida mai tarin albarka, kuma abin da muka tattauna a kansa a cikin harkar sulhu da kuma harkar zaɓe na cike gurbi. To, Allah subhanahu wata'ala, wannan zaɓe da za a yi shi na cike gurbi, inda aka shirya shi lafiya, Allah ya sa a gudanar da shi lafiya.
Amin, amin.
Wannan sulhu da mutane suke faɗa, mu kuma a wajenmu mun san abin yadda yake, zama da za a yi, ya Allah ya sa ya zama alkhairi ga mu, ga dukkanin al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Alhaji Lawal.
Fatan da muke kenan.
Assalamu alaikum. Ni ina so in yi kira ne sannan shawara ga shugaban mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma shugaban jam'iyyar APC babanmu Gandujiya. Dan a nan gurin ni tun daga dan Kwankwasiya ni ma zan zama dan Gandujiya kenan. Saboda haka ni ma Gandujiya. Ina kira ga su guda biyun nan da kuma Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau a Kano, su dibi girman Allah, su dibi jihar Kano, su cire son zuciya, su cire ra'ayi, su cire bambancin jam'iyya ko wani aƙida, su kalli mutanen da ke Kano, su kalli mutanen da suke wahalarwa, su kalli 'ya'yanmu da yaranmu da ƙannanmu da iyayenmu da ke jihar Kano. Don Allah don Annabi su tsai da wannan abin a haka, su sasantan da ake son a sasanta, domin Allah subhanahu wata'ala ma ya yi magana akan sasanci. Saboda haka ina ganin cewa a addinin mu kaga ya yarda kenan, al'adar mu ta yarda da sasanci, a kimiyyance ma ya yarda da sasanci.
Saboda haka don Allah su sasanta domin a tsaida wannan abin, domin a kawo ci gaba a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Sannan maganan zaɓe, ina kira kamar yadda Profesa ya magana akan jami'an tsaro, to don Allah su ma jami'an tsaro su yi bakin ƙoƙari kuma su yi don Allah su kare rayukan mutane, su yi zaɓen nan lafiya su gama lafiya. Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka nan muka zo ƙarshen shirin siyasar Najeriya a yau a zaman mu na yau. Muna fata kun ji daɗin shirin kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. A madadin bakin namu, Alhaji Lawal Barau dan Hajiya Gandujiya da Ahmad Abdul Kwankwasiya da mahukunta na wannan gida na talabijin na PMB, muke cewa wassalam.